Mahaukaci ne, wawa ne, bai gane cewa duk haƙurin mutum akwai iyaka ba. Ko dutse akwai ran da yake haƙuri ya gangaro daga sama, haƙurinsa yake ƙarewa. Idan kana tsokanan wani kai ɗaya, biyu, uku, huɗu, to ka haƙura, in ma yayi ne ka bari. Mutumin da ke da tsananin haƙuri, idan ka kai shi bango, idan ya yi retaliating ko zai tamka maka, ya fi kuma kowa bala'i. Mutumin da ke da tsananin haƙuri, to kar ka da kai shi bango. Ko iyalinka ce, in haƙurinta na da yawa, to ran da aka kai mace mai haƙuri bango ko babu zaman lafiya. Idan mai gidanki mai haƙuri ne, don Allah ki karki zama kar korowa ya yawa. Wato in ka ɗan koro shine a ɗan tauna sai a hura, in ka ɗan gatsa sai ka ɗan hura, amma kar a yi ta gatsawa kullum. Mun taɓa muna yara ƙanana mun je lambu can jeji, muna ƙanana da su Professor Tahir Ino Ibrahim. Sai wani mahaukaci ya shiga lambun wani yana sata. Mai lambun da ya zo gan sai ya ɗauki ƙaya, bulaliyar ƙaya, ya fara bin satan mangwaro, yana dukan mahaukacin, yana gudu, yana gudu, yana gudu. Mahaukacin na iho yana bin sa, ana karabu da shi sai bi yake. Maimakon da kaɗan daka uku, huɗu, biyar ka dawo. Mahaukacin nan ƙarfinsa ya ƙare kuma ya ga ya gaji ba a bar shi ba, yana matsa gaba sai ya samu wata ƙaya lafiyayya bulala. Kawai da ya ɗauka da ya juya, sai mai lambu shi kuma ya juya, shi ba zai gudu. Mahaukacin ya biyo shi suka wuce lambun, sanda ya rako mai lambun har gida. Menene laifin mai lambu? Da kaɗan bi mutum kaɗan mora ɗaya biyu sai ka haƙura. So duk mutum mai haƙuri idan ka kai shi bango, idan ya tashi to bayi da sauƙi. Ko korowa kai na mutum aka ɗanyi, in matarka da haƙuri, iyalinka, to ka ɗan tsokane ta ɗaya biyu, in aka sai ka ce hajiya ya haƙuri da Allah, please ki ɗan yi haƙuri a yafe mun, sai a yi murmushi. Kar ka ce wai ita tana da haƙuri a yi ta tosar da ita, ba a haka. Ran da ka kai mai haƙuri bango, to idan ta tashi ita ma dangerous ne ranar. To shine abin da mushrikan nan suka yi. Kun zo Uhudu, kun ɗan samu wata nasara, suka ce to mu dawo. Da suka dawo, suna dawowa kuma fiye halarci sabai su dawo, sai Allah ya sanya tsoro a zukatan mushrika. Sai suka ce kai, kar mu yadda mu sake haɗuwa da su, gaskiya gara mu gudu. Sai suka gudu. To shine sahabbai da suka zo mahaɗar da aka ce za su, suka samu ai a nan suka sauka ga inda suka ci abinci, amma sun gudu Makka. To shine Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Sahabbai da suka zo wajen suka ga babu kwa, sai suka ƙara koma Madina. To sun koma bi ni'matin min Allah. Ni'ima a wurin shine Allah ya sa ba a yi yaƙi na biyu ba a gen. Bayan Uhudu ba a yi yaƙin bayan Uhudu taken ba. Wannan ke bayyana idan yaƙi ya zo Allah ya sa ba a yi shi ba, to ni'ima ne. Shi yasa ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum, a Baqara aya ta 216, 216. So da haka shi ɗauke yaƙi ba a yi shi ban ya tunkare ko ai kurhun lakum, ba abin so ba ne daman yaƙi. Kar mu riƙa ɗauka imani ne mu riƙa fatan gamuwa da abokin gaba. Manzon Allah ya ce kar ku riƙa begen haɗuwa da abokin gaba. In ya zama dole ne ba yadda aka iya sai ku cije, amma ba wai abu ne mai kyau a riƙa fatan yaƙi ba.